Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta ɗau gabarar bunƙasa ayyukan bututun iskar gas na Najeriya. Adeyemi Matthew Adeniyi, wanda ya kira kansa shugaban hukumar bogi da ake zargin shugaban ƙasa ya kafa, ya yi magana kan shigar da ita cikin kasafin kuɗi. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kai ziyarar bazata sakatariyar gwamnatin jihar da ke Dutse a safiyar Litinin ɗin nan. Daga ƙetare, Prime Minister Birtaniya mai barin gado Keir Starmer ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga Sarki Charles na uku. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba ya Kasai. Mambobin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakanin gwamnatocin ƙasashe a ranar Lahadi a Freetown na ƙasar Saliyo don bunƙasa ayyukan bututun iskar gas na Najeriya da Morocco. A cewar wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin Morocco da Najeriya, an tsara hanyar bututun ne don jigilar iskar gas cubic mita miliyan 30,000 a shekara guda daga Najeriya zuwa Morocco ta hanyar ƙasashe 13 na yammacin Afirka. Sanarwar ta nuna cewa daga cikin adadin za a samar da cubic mita 15 a kowace shekara ga kasuwannin Morocco da Turai ta hanyar bututun da ya haɗa Morocco da ƙasar Sifaniya. An amince da yarjejeniyar shekaru 10 da suka wuce tsakanin Sarkin Morocco da tsohon shugaban Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari. Kuma an tsara bututun zai kai tsawon kilomita 6,900, kuma an kiyasta za a kashe dala miliyan 25,000 a aikin. Tuni dai aka kammala matakin bincike da tsare-tsare na'urori a matakin farko na aikin da aka tsara don haɓaka haɗin kan tattalin arziki a faɗin yammacin Afirka ta hanyar faɗaɗa samar da wutar lantarki da kuma sauƙaƙa ci gaban masana'antu da haƙar ma'adinai, tare da baiwa Morocco damar kasancewa kafar samar da makamashi tsakanin Afirka da Turai. Yayin da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ta fara taronta a ƙasar Saliyo, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta a wajen taron, ya yi kira ga ƙungiyar ta ECOWAS ta gurfanar da Afirka ta Kudu a gaban ƙungiyar Tarayyar Afirka AU. Kiran na Najeriya ya biyo bayan cin mutunci har ma da kisa da 'yan Afirka ta Kudu suke yi wa 'yan uwa 'yan ƙasashen Afirka da suke zaune a ƙasar.
Ganin kamar ita ke jagorantar su waɗannan ƙasashe na ECOWAS guda 15. Babban ƙalubale na ECOWAS shine ficewar waɗannan ƙasashe guda uku daga ciki, wato Mali da Burkina Faso da Nijar. Kuma za ki ga cewa tun lokacin Yakubu Gowon aka ƙirƙiri ECOWAS. Kuma yanzu ECOWAS za a ga cewa akwai abubuwa waɗanda da dama wanda za ka ga harsashenta ba kamar da ba. Idan aka ce shugaban ƙasa na Najeriya shine ya karɓa, za ka ga harsashen ECOWAS ya fi, saboda a baya yanda tsarin yake shine idan sauran ƙasashe za su karɓa su shekara 2, to za su dawo da Najeriya. Ita kuma Najeriya idan ta shekara 2 za ta koma wata ƙasar. Haka ƙasashen ake zagayawa, ƙasashe 15. To amma yanzu dai wannan taron da za a yi, za a kalli tattalin arziki, za a kalli tsaro, za a kalli waɗansu batutuwa waɗanda za su ƙara inganta dangantaka na harkokin diflomasiya na ƙasashen nan. Za ki ga cewa akwai ƙasashe renon Faransa, akwai ƙasashe renon Ingila. To shi sa muke ganin zuwan Kashin Shatima za a farfaɗo da waɗansu abubuwa waɗanda za su samar da yarjejeniya. Saboda akwai tsare-tsare wanda hukumar ECOWAS ko kuma mu ce ECOWAS suka shirya. Kin san cewa ita Afirka ƙasashe guda 54 ne. Akwai yanki-yanki wanda ake cewa region. To ita ECOWAS shine muke ɓangaren Afirka ta Yamma. Akwai kuma Afirka ta Tsakiya wanda ake cewa EC. Akwai kuma Central Africa shine CEMAC kai. Akwai EC East Africa, akwai kuma South Africa, akwai kuma Sahara waɗanda suke ɓangare ne waɗanda suke na Larabawa, shine North Africa kenan. To idan muka kalla za mu ga ECOWAS ɗin nan ita ce take ɗan taɓukawa akan haka, amma ta fi fama da matsalar harkar rashin tsaro da kuma zaizayar tattalin arziki da take fama da shi. To ina ganin wannan taron da za a yi bai wuce ajandar akan waɗannan abubuwa za a karɓa ba, da kuma kwarowar hamada da take da ɗumamar yanayi, duk za a tattauna akan wannan abu. To zuwa shugaba Kashin Shatima, kamar yadda nake gaya maki, ita ce jagora akan wannan, saboda babban ofishin ECOWAS yana Najeriya kuma a Abuja yake.
Kotun ECOWAS tana Najeriya, a Abuja take. Ofishin ECOWAS yana Najeriya, a Abuja yake. Dan sun so su yi kuɗin ma bai ɗaya wanda ake cewa ECOWAS currency. Haka sun so su samar da passport guda ɗaya wanda zai zamanto cewa tsakanin ƙasa da ƙasa ba sai an yi biza ba, za a iya shiga kamar da yanda muke da Nijar da sauran ƙasashe. To akwai kuma dawo da waɗannan ƙasashe guda uku, Benin, ai Burkina Faso da Mali da Nijar, domin me su dawo cikin tarayyar ECOWAS ɗin a ci gaba da tafiya tare da su, domin yana ganin shine ajandar wannan abin.
Adeyemi Matthew Adeniyi, wanda ya kira kansa shugaban hukumar da ake zargin shugaban ƙasa ya kafa mai suna Presidential Foreign Intervention Promotion Council (PFIPC a Turanci), ya yi magana kan shigar da ita cikin kasafin kuɗi. Adeniyi ya ce jami'an ofishin kasafin kuɗi ne suka taimaka wajen shigar da hukumar cikin kasafin kuɗin gwamnatin tarayya. Wata jarida ta ce Adeniyi ya bayyana haka ne yayin wata hira da Martins Vincent Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, a wani bidiyo da aka fitar bayan kama shi. Ya kuma musanta cewa shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na da hannu kai tsaye wajen ware naira miliyan 1,300 da aka rawaito an tanadarwa hukumar, yana mai cewa shi da kansa ya bi ta hannun jami'an ofishin kasafin kuɗi wajen ƙoƙarin shigar da hukumar cikin kasafin kuɗin. A cewar Adeniyi, bai cimma buƙatar ba, amma aka gaya masa cewa lokaci ya ƙure a 2025. Ya ƙara da cewa daga bisani jami'an ofishin suka shawarce shi da ya nemi a yi la'akari da hukumar a cikin kasafin kuɗin 2026. Adeniyi ya yi zargin cewa wata jami'a ce ta taimaka wajen shirya ganawarsa da Darakta Janar na ofishin kasafin kuɗi, wanda daga bisani ya tura shi wajen wani darakta domin shigar da hukumar tasa cikin kasafin. Adeniyi ya ce bai baiwa wani jami'in kasafin kuɗi na goro ba, sai dai alkawarin samar da guraben aiki a hukumar tasa. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kai ziyarar bazata sakatariyar gwamnatin jihar da ke Dutse a safiyar Litinin ɗin nan, inda ya tarar da ofisoshi da dama a kulle yayin da manyan jami'an gwamnati da dama ba su halarci wuraren aikinsu ba. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan ya isa sakatariyar ne da misalin ƙarfe 11 na rana domin duba yadda ake gudanar da aiki da kuma tabbatar da bin ƙa'idojin aiki a ma'aikatan gwamnati. A yayin ziyarar, gwamna Namadi ya tarar da ofisoshi da dama a rufe, yayin da kwamishinoni da manyan sakatarori da sauran manyan jami'an gwamnati da dama ba sa cikin ofishinsu a lokacin aikin. Wakilinmu Ali Rabiu Ali ya rawaito cewa daga cikin manyan jami'an da aka tarar suna bakin aiki akwai kwamishinan ayyuka Alhaji Gambo Malam da babban sakataren ma'aikatar bunƙasa kiwo da kula da dabbobi da kuma shugaban ma'aikatan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Daga Ceri. Shaidun sun ce duk da rashin jin daɗi da ya nuna, gwamna Namadi bai yi wata magana ga manema labarai ko jami'an gwamnati ba kafin ya bar harabar sakatariyar. Sai dai ziyarar bazatar ta janyo cece-kuce a tsakanin ma'aikatan gwamnati da masu bibiyar harkokin mulki, inda da dama ke ganin hakan wata alama ce ta ƙudurin gwamna na tabbatar da ladabtarwa, riƙon amana da kuma inganta ayyukan gwamnati. A halin yanzu kuma adadin mutanen da suka rasu sakamakon hatsarin kwale-kwale da ya afku a yankin Malamawa da ke gundumar 'Yan Dutse a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa ya ƙaru zuwa mutane shida, yayin da aka samu nasarar ceto 15, kuma jami'an ceton na ci gaba da neman sauran waɗanda har yanzu ba a gano su ba. Daraktan tsare-tsare na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA ne ya tabbatar da sabon adadin. Rahotanni sun nuna cewa kwale-kwalen ya kife ne yayin da yake ɗauke da fasinjoji da dama da ke ƙoƙarin tsallaka hanyar ruwa a yankin Malamawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa SP Lawal Shisu Adam shi ma ya tabbatar da rasuwar mutane shida a ranar Litinin ɗin nan. Hukumar SEMA da sauran hukumomi da abin ya shafa sun yi kira ga al'ummomi da ke zaune a yankunan da ke da hanyoyin ruwa da su riƙa bin ƙa'idojin tsaro, musamman kaucewa loda kaya kan kwale-kwale fiye da kima da kuma amfani da rigunan kariya life jacket domin rage afkuwar irin waɗannan haɗura a nan gaba. Lamarin ya jefa al'ummar yankin cikin jimami yayin da iyalan waɗanda har yanzu ba a gano ba ke ci gaba da jiran sakamakon aikin ceto.
A nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaye jami'anta 200 da suka kammala samun horaswa kan dabarun kwantar da tarzoma da yaƙi da ta'addanci da kuma safarar makamai domin ƙara musu ƙwarewa wajen gudanar da ayyukansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya jagoranci bikin, wanda muƙaddashinsa DCP Audu Sabo ya wakilta. Jami'an da suka samu horaswa sun fito ne daga rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma Mobile Police Force mai lamba 9 da ke Hotoro da kuma ta 55 da ke Challawa. Abokin aikin Mujahid Wada Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamandojin rundunar Mobile Police Force ta 52 da ke Challawa da mai namba 9 da ke Hotoro, ACP Munir Madugu da ACP Hafiz Onyekan, sun bayyana cewa nasarar shirin horaswar ta samu ne sakamakon hangen nesa da jagoranci nagari da kuma goyon bayan da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayar tun daga farkon shirin har zuwa kammalawarsa. Sun ce shirin ya taimaka matuƙa wajen ƙara wa jami'an ƙwarewa tare da inganta shirinsu na tunkarar ƙalubalen tsaro na zamani. A jawabin sa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori, wanda DCP Audu Sabo ya wakilta, ya ce shirin horaswar ya sake nuna aniyar rundunar, musamman wajen horas da jami'anta don gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aikin ɗan sanda da mutunta haƙƙin ɗan adam.
Wannan training abu ne wanda kowa ya sani a wannan yanayi da muke ciki na ƙasar nan. Duka jami'anmu akwai yanayi wanda ya kamata a koyar da su irin wannan abubuwa domin su zama jajirtattu. Duka inda suka samu kansu za su kasance suna nuna azaƙa da ƙwazo a cikin yanayin ayyukansu. Su 200 ne.
Kwamishinan 'yan sandan ya kuma gargaɗi jami'an da suka kammala samun horar da su yi amfani da ilimin da suka samu wajen inganta ayyukansu, su kasance masu nuna ƙwarewa da ɗa'a tare da kiyaye haƙƙin ɗan adam da kyautata hulɗa da al'umma. An kammala bikin ne da rabon takardun shaidar kammala horaswar ga dakarun tare da karrama jami'an da suka fi nuna ƙwazo a atisayen harbin bindiga da sauran dabarun da aka gudanar. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Matsalar kuskure da ake samu wajen tura kuɗi a asusun banki ta zama ruwan dare, domin a ɓangaren gwamnati ma hukumomin da suka fuskanci wannan matsala. Lamarin ya faru ne a lokacin da hukumar fansho ta jihar Kano ta tura wani kuɗi asusun da bai kamata a tura ba.
Tsarin aikewa da kuɗi ɗaya ne, bai bambanta ba. Da idan za ka tura da kuɗi, za ka zo ka kawo kuɗin ne banki ko ka kawo a asusun ajiyarka in a cikin bankin kake ajiya, a ɗauka daga ciki, ka faɗi asusun za a tura a wani bankin, ko kuma idan a cikin bankin ne a wani garin. To idan an tashi turawa, za ka rubuta sunan wanda za a aikawa, za ka rubuta asusun ajiyarsa, za kuma ka rubuta bankin da yake ajiya. To a yanzu ma duk iri ɗaya ne. Idan yanzu ni zan karɓi account number ɗinki in tura miki kuɗi, bayan kin rubuta mun account, zan tambaye ki kuma wane banki ne. Idan kika gaya mun bankin, to idan na danna wayata zan tambaye ki, na ga suna Fatima ko Hauwa ko Hajara ko Asiya ko Aisha, ɗaya daga ciki zai zama sunanki. Sai kin tabbatar mun sunan ne sannan zan tura. In kuma ba tare muke a tsaye ba, dama turo min kika yi, to za ki turo min ne da lambar account ɗinki da bankin da zan tura kuɗi da suna. Idan na zo misali na danna lambar account, na danna lamba a sunan banki, duk suka tafi daidai, sai na zo sunanki na ga ya bambanta, to ba zan tura kuɗin ba. In ko kika ga mutum ya tura kuɗi bai tantance asusun ajiya ya yi daidai da suna ba da kuma lamba da kuma bankin, to dama can da gangan ya yi saboda ya cutar da inda kuɗin za a ɗauki kuɗin. Sannan kuma idan ya tura kuɗin, wataƙila akwai haɗin baki, za a je a kashe mu raba da wanda ya tura kuɗin. Amma tsari ɗaya ne, babu wani canji da illa yanzu ya fi sauri saboda nan da nan za a yi saboda intanet. Da ko zai ɗauki lokaci kafin ya je can garin da kake so ka tura kuɗi. Daga inda aka tura kuɗin da wanda can inda aka tura, akwai waɗanda suna da masaniyar cewa za a yi wannan kuskuren kuma za su amfana da kuskuren. Amma in dai za a bi tsarin tafiyar da aikin banki da aikewa da kuɗi, to da tsarin da da na yanzu bambancin su kawai shine na yanzu ya fi sauri saboda intanet. Amma duk matakai ɗaya ne: suna, lambar asusu, Da kuma inda za a tura kuɗi.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Tuma da labarkanmu da dawowa. Prime Minister Birtaniya mai barin gado Keir Starmer ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga Sarki Charles na uku a wata ganawa da suka yi a fadar Buckingham a safiyar yau. A wata sanarwa da fadar ta fitar ta ce Sarki Charles ya karɓi murabus ɗin Starmer ne a matsayinsa na Prime Minister da kuma babban jami'in Baitulmali na farko. Fadar Buckingham ta bayyana cewa Starmer ya gana da sarkin ne a Litinin ɗin nan, inda ya miƙa murabus ɗinsa, wanda mai martaba sarkin ya amince da shi. Ganawar ta zo ne a daidai lokacin da Starmer ya ajiye mukaminsa na Prime Minister Birtaniya, lamarin da ke kawo ƙarshen wa'adinsa a jagorancin gwamnati. Tun da farko kuwa sai da Prime Minister Birtaniya mai barin gado ya sanar da kammala aikinsa yayin da yake gabatar da jawabinsa na ƙarshe a gaban ofishin Prime Minister da ke Downing Street, kafin ya nufi fadar Buckingham domin miƙa murabus ɗinsa ga Sarki Charles na uku. Ya ce ya bar ƙasar cikin yanayi mafi ƙarfi da adalci fiye da lokacin da ya karɓi mulki shekaru 2 da suka gabata. Starmer ya ce jagorancin Birtaniya ya kasance babban abin alfahari a rayuwarsa. Ya kuma yi wa shugaban jam'iyyar Labour Andy Burnham fatan alheri da yaƙinin cewa sabon shugaban zai ci gaba da ginawa kan nasarorin da gwamnatin Labour ta samu. Ƙungiyar Houthis ta Yemen ta ce ta ƙaƙaba takunkumin zirga-zirgar jiragen ruwa kan Saudiya kuma zai fara aiki nan take. Houthis sun ce rikicin ya ƙara tsananta ne bayan da Saudiya ta yi yunƙurin hana wani jirgin saman Iran sauka a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Sana'a. A gefe guda kuma, Iran da Amurka sun nuna alamun aniyar komawa kan teburin tattaunawa duk da ci gaba da musayar hare-hare a tsakaninsu. Iran ta ce ta samu shawarwari daga masu shiga tsakani domin rage tashin hankali yayin da ministan harkokin cikin gidan ƙasar ke shirin kai ziyara Pakistan. 'Yan sandan lardin Sistan da Baluchistan na Iran sun sanar da cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kashe Malam Molvi Muhammad Anwar Rigi, limamin Juma'a na Sunni a garin Murjavi. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar ta ce maharan sun harbe malamin ne da safiyar Litinin, sannan suka tsere daga wurin makamansu. Sanarwar ta ce cibiyar bayar da agajin gaggawa ta 'yan sanda ta yi gaggawar isa wurin da harin ya faru kusa da babban masallacin Murjave. Sai dai duk da ƙoƙarin ceton rayuwarsa, Mulvib Muhammad Anwar Rigi ya rasu sakamakon munanan raunuka da ya samu daga harbin. To a fagenmu na wasanni kuma ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take wakana a wannan fage.
Barkanmu da zuwa fagen wasanni. Ta faru ta ƙare dai, domin kuwa a daren jiya ne aka fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Tawagar Spaniya ce ta yi nasara da ƙwallo 1-0 bayan tafiya wasan extra time, wanda hakan ke nufin ƙasar ta kawo ƙarshen yunƙurin Lionel Messi na lashe gasar sau biyu a jere. Ɗan wasa Ferran Torres ne dai ya zama jirgin ceto, domin kuwa shine ya zira ƙwallo ɗaya tilo da ta taimakawa 'yan wasan na Spaniya suka samu nasara. An hangi ɗan wasa Lionel Messi cikin salo na damuwa da kuma nuna baƙin ciki yana sharɓa kuka bayan da aka tashi daga karawar, wanda wasu ke hasashen wannan ne zai zama wasansa na ƙarshe da zai wakilci ƙasar ta Argentina. A wani labarin kuma, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ɗin Scaloni ya bayyana cewa zai iya ajiye aikinsa a watan Janairu bayan da ƙasar tasa ta yi rashin nasara a daren jiya. Duka dai daga gasar kofin duniya, an tabbatar da Kylian Mbappe ne ya lashe kyautar nan ta Golden Boot, ma'ana ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a wannan gasa. Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye guda 10 tun daga wasannin rukuni-rukuni har wasa da ya fafata na neman na uku.
Wannan ke tabbatar da ɗan wasan ya sami nasara a shekara ta 2022 wajen zama wanda ya fi kowa zira ƙwallo a raga da ƙwallaye takwas, yayin da kuma a wannan shekara ta 2026 ya karkare gasar da ƙwallaye guda 10. Duka dai daga gasar ta kofin duniya, ɗan wasa Rodri aka zaɓa a matsayin wanda ya fi ƙoƙari, yayin da mai tsaron raga Unai Simon ya zama wanda aka zaɓa a matsayin mai tsaron raga da ya fi kowa nuna bajinta. A wani labarin kuma daga fage na cinikayya da hada-hadar 'yan wasa haɗi da masu horaswa, tawagar ƙasar Italiya ta aika wakilai domin tattaunawa da Pep Guardiola wajen ganin ya zama sabon mai horas da tawagar ta ƙasar Italiya. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Yanzu kuma ga ra'ayoyin jama'a akan wasan ƙarshe tsakanin ƙasar Sifaniya da takwararta Argentina a gasar kofin duniya.
Game da wasan jiya, gaskiya ni dai na jima ina kallon bal, amma ba wasan da ya nishadantar da ni na ji daɗi ne farin ciki irin wasan jiya, saboda abu ne ga ci ga rashi. Dama suna ta mana dariya 'yan Spain, to kuma ga abin ya zo musu, su ma ya zo kansu, ko ba haka bane ba ko? To kamar yadda na ga wasan, na yi farin ciki sosai. Wanda yake ganin yau ya zo ga ci ga rashi, suna ta mana dariya, ai yau ga ranar da Ronaldo ya yi kuka, to yau ga ranar da Messi ya yi kuka. Don kukan Messi ma ya fi na Ronaldo a duniya, ya bayyana abin kiri-kiri, ga kukansa da ɓacin ransa ya bayyana idan duniya. To saboda haka ni gaskiya na ji daɗin wasan jiya sosai, alhamdulillah. Kuma balle na ya ɗauka, ko ba komai zan ce wannan yaron musulmi ne, kuma shine farkon daga World Cup a ce yau ga musulmi ya daga World Cup, abu na farko da aka fara yi a idan duniya. Na ji daɗi sosai, na farin ciki. Sai dai in ce to 'yan kallo ku tara a shekaru na gaban Allah yadda. Amma wannan shekarar duk dai da ai bal ɗinsa ta ƙare, Messi ba ko Ronaldo bal ɗinsa ta ƙare, Messi bal ɗinsa ta ƙare.
Yawwa, game da wasan jiya dai, to muna taya oga jaje jaje, saboda gaskiya yanayin yadda aka buga mai bol ɗin jiya, ɗan bai kyauta uban ba gaskiya. An zo an hana oga sakat, ya hana, an hana shi rawar gaban hantsi, ko bal ɗaya bai samu ya buga gola ba. Saboda haka muna mai jaje a haka. Sannan shi kuma Lamine Yamal muna taya shi murna a kofin da ya gagari manya-manyan 'yan bal, shi kuma zuwa ɗaya ya mai duka da duka ɗauka ake cewa, ko zuwa ɗaya ne mai. To muna taya shi murna. Sannan kuma saboda shi musulmi ne da kuma nuna kishi da yake akan musulunci, muna alfahari da haka.
A wasan jiya, maganar gaskiya ya ƙayatar sosai, musamman ni ban sani ba ko 'yan adawa, amma dai kusan rabin duniya kowa ya ji daɗin wasan da ya faru a jiya, saboda wasan ya ɗauki hankali sosai, musamman yadda aka fafata, yadda kuma muke ganin ga wasu gwarazan 'yan wasa, musamman shi Lionel Messi wanda ake ganin zakara ne a kowace shekara, ga kuma matashi wanda yake tashi yake da jininsa a yanzu, Lamine Yamal, wanda kusan su ake kalla a wasan, ana ganin wani irin result za su samu wa wasan. So magana gaskiya dai na ji daɗin wasan, amma zahiri Spain su suka yi wasa, saboda ta ko ina za a gani Spain sun yi dominating din a Argentina, wanda Messi akwai shi a wasan amma kamar babu shi. Wanda magana gaskiya na ji daɗin wasan, kuma na taya duka zakarin Spain da murna lashe wannan kofin, saboda sun shiga tarihi, sun aje, musamman matasan 'yan wasa da ke tashi a halin yanzu.
To madalla, da haka labaran namu ya kammala. Kafin mu sallama, ga maimacin muhimman kanin su da aka ji da farko. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun sanya hannu kan wata yarjejeniya a Freetown na ƙasar Saliyo don bunƙasa ayyukan bututun iskar gas na Najeriya da Morocco. Adeyemi Matthew Adeniyi, wanda ya kira kansa shugaban hukumar bogin da ake zargi shugaban ƙasa ya kafa, ya yi magana kan shigar da ita cikin kasafin kuɗi. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kai ziyarar bazata sakatariyar gwamnatin jihar da ke Dutse a safiyar Litinin ɗin nan. Daga ƙetare, Prime Minister Birtaniya mai barin gado Keir Starmer ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga Sarki Charles na uku a wata ganawa da suka yi a fadar Buckingham a safiyar yau. Labaran namu kenan, sunana Binta Abba Ya Kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.